Hukumar kare fararen hula ta Gaza ta ba da rahoton kisan mutane tara bayan da sojojin Isra'ila suka buɗe musu wuta. Zanga-zangar adawa da manufofin Donald Trump ta ɓarke a manyan biranen Amurka. Shugaban Venezuela ya ce ƙasarsa ta kammala shiri domin kawar da duk wata barazanar soji daga Amurka. Hukumar kare fararen hula ta Gaza ta ba da rahoton kisan mutane akalla tara a wannan Asabar, dukkansu iyalan gida guda, bayan da sojojin Isra'ila suka buɗe wa wata motar safa-safa wuta. Kakakin hukumar Mahmud Basal ya ce lamarin ya faru ne a unguwar Zaitun da ke tsakiyar birnin Gaza, a lokacin da tankar yaƙin sojojin Isra'ila ta buɗe wuta wa motar bas ɗauke da 'yan gudun hijira da ke ƙoƙarin komawa matsugunansu. Kana kuma sun yi nasarar karɓo gawarwakin mutanen tara. Sai dai a cikin wata sanarwa, rundunar sojin Isra'ila ta ce ta gano wata mota da bata yarda da ita ba na ƙoƙarin tsallake shingen da aka yi na ficewarsu daga zirin Gaza a wani ɓangare na yarjejeniyar zaman lafiya da aka cimma. Sannan kuma bayan harbin gargaɗi an buɗe wa motar wuta domin kawar da barazana. A cikin wasu hotuna na wato da kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya yada, an nuna yadda ma'aikatan jinya ke nufa asibitin Al'ahadi da ke birnin Gaza da mamatan, a gefe guda kuma 'yan uwa da dangi na kukan rashin da suka yi. A nan kuma ofishin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya faɗi cewa a wannan Asabar mashigin Rafa da ke kan iyakar Gaza da Masar zai ci gaba da kasancewa a rufe har sai Hamas ta miƙa ragowar gawarwakin Isra'ilawan da suka mutu a hannunta a lokacin da take garkuwa da su. A cikin sanarwar da ofishin na Netanyahu ya fidda, ya ce sake buɗe mashigin na Rafa ya danganta da yadda Hamas za ta mutunta abin da ya wajaba a kanta na miƙa ragowar gawarwakin Isra'ilawa da kuma yin biyayya ga sauran tanade-tanaden da ke cikin yarjejeniyar zaman lafiya da ɓangarorin biyu suka cimma. Sai dai ƙungiyar Hamas ta ce a wannan Asabar za ta miƙa wa Isra'ilar gawarwakin mutane biyu daga cikin waɗanda suka mutu a hannunta a lokacin da take tsare da su a zirin na Gaza. An ƙaddamar da gangamin adawa da Donald Trump a sassa daban-daban na Amurka a Asabar ɗin nan. Kama daga birnin New York zuwa San Francisco, gangamin da magoya bayan shugaban suka bayyana a matsayin ƙiyayya ga Amurka. Waɗanda suka shirya gangamin da aka yi wa laƙabi da No Kings sun ce ana sa ran miliyoyin Amurkawa za su yi tattaki domin yin Allah wadde da ƙarfin iko da shugaba Trump ke nunawa tun bayan dawowarsa kan madafun iko. Fiye da taruka 2,700 ne ake shirin gudanarwa a wannan rana ta Asabar a manya da ƙananan birane na faɗin Amurka, ciki kuwa har da kusa da gidan da Donald Trump ke hutun ƙarshen mako wanda ke a jihar Florida. Wannan rana ta gangami dai na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin Amurka ta gaza samar da kasafin kuɗi, yayin da kuma Donald Trump ya tura sojoji zuwa jihohin da ke ƙarƙashin gwamnonin jam'iyyar Democrat domin yaƙi da baƙin haure da kuma masu aikata muggan laifuka. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Shugaba Nicolas Maduro na Venezuela ya sanar da cewa shirin kariya daga barazanar Amurka da ƙasarsa ta yi ya kammala, a daidai lokacin da sojojin Venezuela suka kammala wani atisayen soji a yankunan ƙasar huɗu. A cikin wani sautin murya da aka yada dandalin Telegram, an jiyo shugaba Maduro na cewa a yau Venezuela ta kammala duk wani shiri na samarwa yankunanta da cikakken tsaro. Sannan kuma sojojin ƙasar sun kintsa domin aiwatar da dukkan ayyuka na kare ƙasa da ya rataya a kansu. Venezuela dai ta fara zaman tankiya ne a baya-bayan nan da Amurka, tun bayan da shugaba Trump ya aike da jiragen ruwan yaƙi zuwa yankin Caribbean da kuma gaɓar tekun Mexico, da nufin yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi da yake zargin takwaransa Nicolas Maduro da hannu dumu-dumu a ciki. Sai dai mahukuntan Venezuela sun zargi Washington da ƙoƙarin fakewa da yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi a matsayin hujja domin kifar da gwamnatin Maduro da kuma kwashe albarkatun ɗanyen mai da ƙasar ta mallaka. An ceto baƙin haure 185 a tsakanin jiya Juma'a zuwa yau Asabar a gaɓar ruwan Faransa, yayin da suke ƙoƙarin isa Ingila cikin kwale-kwale, kamar yadda hukumomin Paris suka sanar. Rundunar sojin ruwan Faransa ta ce ayyukan ceto guda biyu da ta gudanar a safiyar Juma'a Sun ba da damar ceto bakin haure 81 makare a wani kwale-kwale da ya taso daga gabar tekun arewacin ƙasar, gami da ƙarin wasu mutane 80 da suka nemi ɗoki bayan lalacewar jirgin ruwan da suke ciki. Haka zalika, a cikin daren Juma'a wayewar Asabar, an kama wasu bakin haure 24 makare a wani kwale-kwale a lokacin da suke ƙoƙarin tsallakawa zuwa Ingila, yayin da sauran fasinjojin suka ranta a nakare. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu, sai a gyara zama domin sauraron shirye-shiryen da muka tanadar muku ɗaya bayan ɗaya.
DW ji ka ƙaru.
Ilimin fasahar zamani.
Jama'a, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka. Ga wani wasa daga tashar mu ta DW cikin shirin Ji Ka Karu kan ilimin fasahar zamani mai suna Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu Shine Zaman Lafiya, wanda Mata Barosa ta rubuta. Bar mu saurari Zainab da Gaje da kuma Rabi'u, 'yan uwan junan nan da suke cikin shekaru tsakanin 22 zuwa 27, yayin da suke cikin wani yanayi na gwagwarmaya da rayuwarsu. Mun san cewar suna zaune ne a wannan garin nasu, wato Tunkuza, mai cike da hada-hada a nahiyar Afirka. A halin yanzu yanayin rayuwar ita kanta na tsaka da fuskantar matsin lamba daga fasahar zamani da dandalin sada zumunta. Yayin da suke ƙoƙarin samun daidaito mai tsafta tsakanin rayuwa ta hakika da ta gangan, sai a hankali suka dinga fahimtar su ma su wane ne su, wato ɗabi'unsu da bukatunsu da kuma burace-buracensu. Bari mu bi su domin jin irin nasarorinsu da kuma ƙalubalen da suke fuskanta yayin da suke sanin ainihin yadda rayuwa take. Za mu fara da wannan kashin na farko mai taken rayuwar gangan.
Bayan Zainab ta yi kusan kwana tana ta rubuce-rubuce a shafukanta na intanet akan harkokin da suka shafi mata, to sai gashi ta sake makara wajen tafiya makaranta a wannan rana. A cikin 'yan satuttuka kaɗan sai ya zamana wannan malamar makaranta wadda take bawa aikin ta muhimmanci ta rikide ta zama wadda ta fi mai da hankali akan rubuce-rubuce da ke a yanar intanet, wanda hakan ba matsala ba ce, to sai dai tana wasa da lafiyarta a garin haka.
Na kwana Gaje? Hai, wash. Wallahi ba na jin daɗi ko kaɗan. Wani irin ciwon kai ke damuna. Kuma duk jijiyoyin wuyana da kafaɗuna sun ƙage. Yanzu nan fa na tashi daga bacci kuma jina nake kamar na ƙara kwanciya.
Anya Zainab, kamar baki da lafiya. Kin kuwa san yadda ake kiran wannan yanayin da ke ciki ko? Gajiya. Na tabbata kwana kika yi kina rubuce-rubuce a shafinki na yanar gizo, ko ba haka ba?
Inganta rayuwar mata ba?
Zainab, na san wannan abu ne mai kyau, amma yaushe rabanki da ki duba madubi? Ina nufin, kin ga yadda kika yi kuwa? Idanunki sun yi ja kamar wani nunannen tumatir. Kuma na san yanzu haka baki rage hasken wayarki ba ko? Lalata idonki kike yi fa. Sai fa da kika yi nesa da wannan roban yogurt ɗin kafin kika gano me aka rubuta a jiki.
Kwanan nan ji nake idanuwa na duk sun mun wata nauyi. Wataƙila sai na nemi tabarau gaskiya.
Ba ma tabarau kaɗai ba. Kin riga kin koyi ɗabi'ar kaiwa dare sosai kina kalle-kalle a yanar gizo kafin ki kwanta. Ya kamata ki takaita lokacin kalle-kallen nan, musamman ma in zaki kwanta Zainab. Ki kuma sama wa kanki yadda zaki dinga yin barci isasshe. Idan ba haka ba kuma, to sai kin nemi wani sabon wuyan da kuma sabon baya, da kuma yadda kike miƙar da jikinki, saboda koyaushe kanki na ɗauki bisa wuyanki ne. Don Allah Zainab, ya kamata ki samu ki tsara abubuwanki yadda zaki dinga samu kina kulawa da kanki.
Naji.
Ki kuma kaucewa faɗawa cikin matsananciyar gajiya. Sannan kuma kin san muna kewar malamarmu kuma abokiyarmu wadda muke koyi da ita, ta yadda ta zama mai mayar da hankali akan komai kuma kowa yana santa.
Yawwa, akan maganar koyarwa ya kamata na tafi. Na sake makara zuwa makaranta. Sai an jima, ni na tafi, na gode.
Makara? Kwarai kin makara. Lalle ya kamata ki rage lokacin da kike ɗauka kina kalle-kalle a waya. Hai. Ko wata hira ma ba ma samu mi yanzu wallahi.
Abin da Gaji ta faɗa gaskiya ne.
Zainab malama ce mai farin jini a makaranta, ko kuma ta yi farin jinin a da. To amma 'yan kwanakin nan ta fara daina kula da ayyukanta da ma lafiyarta, ba kamar Gajen ba, wato kanwata, wadda komai nata ya daidaita ko kuma ma bai daidaita ba. Mai mabiya da yawa da take yin rayuwa ta gangan? Eto, tabbas akwai irinsu da yawa, amma Gaje kuma? Anya, ba ta ma buƙatar yin hakan, ko kuma tana da buƙatar hakan. To a taƙaice dai wannan shine tunanin da yake kai kawo a zuciyarta.
Yawwa, bari na ɗan ɗanɗana wannan daddaɗan haɗin itacen da madaran nan da aka markaɗa da gwanda, wanda aka yi a kamfanin nan da kowa ke magana a kan shi. Wannan karin kumallon ya haɗu, ya kamata kuma ku gwada shi. Ku yi bayani akan abun, inda ake rubuta bayanai. Yawwa, ku huta lafiya mutane na.
Lalle kanki ya kwance.
Rabi'u, ina kwana? Me kake wa dariya ne? Ash, me ya makale mun haƙuri kuma?
Ko kuma dai zai makale miki ba? Wancan fanken na gabanki mana. Ina fata dai bai fito a kamarar ba. Kin tashi lafiya kanwar?
Lafiya ƙalau.
Me zai hana ki nuna musu abin da kika fi iya haɗawa maimakon irin wannan abincin karin kumallon da yake kanki wanda ba kya ci? Allah kuwa, za ki fi bayar da gudunmawa ta hakan.
Haba Rabi'u, wane ne in ban da mu biyun nan zai so ya ga yana cin fanke a matsayin karin kumallo? Banda irin waɗannan mutanen na yanzu sun fi son #ainihin lafiya na asali, ganyayyaki na gida, abinci mai ban sha'awa. Wannan shine abin da yake tashi. Haka nake mu'amala da masu bina ta mayar da kaina a cikin wannan yanayin. #ainihin lafiya na asali, ganyayyaki, ɗan gida, ɗan duniya, ba kamar kai ba wanda iyakar abin da ya sani kawai gida.
Naji, ko ba komai ni ban ɗauki rayuwar ƙarya na ɗora wa kaina ba. Ina son fanken nan naki, kuma iyaka kenan. Ba kya jin na fi ki samun damar yin mu'amala da mutane?
Abu ne mai sauƙi ka bayyana kanka a zahiri, tunda ba wanda kake mu'amala da su, banda Zainab da ni. Kaga, miƙo mun fanken nan, ni ma ina so na ɗan ɗanɗana shi. Kai, ya yi daɗi wallahi. Kaga, ni fa ina hulɗa ne da sama da mutane 100,000, waɗanda ko saninsu ban yi ba, kuma suna sa ran ganin wani abu na musamman. Kana nufin sai kawai na fito yadda nake a zahiri, na nuna musu fanke nake ci a matsayin karin kumallo?
Maganar gaskiya fa Gaje, da gaske kina jin daɗin irin yadda kike ɗora wa kanki rayuwa ta ƙarya?
Ba rayuwar ƙarya nake yi ba fa, sai dai kawai irin ɗan ƙarin gishirin nan kawai akan rayuwar.
Eh to, kin sani dai ni taimakon ki nake yi, amma gaskiyarki, ina jin kin fi kowa sani, ya kamata na wuce. Kwamfutoci suna can suna jira na.
Rabi'u yana hangowa rayuwar 'yar uwar tasa wato samun rashin natsuwa, wanda hakan ne yasa har take nuna kanta a wani yanayi wanda zai fi bata ƙarfin gwiwa da kamala ta yanar intanet. Ita kuma Gaje tana ganin Rabi'u wani bagidaje ne wanda ba inda ya sani banda ɗan tsukin wajen da yake harkokinsa da kwamfuta. Yayin da Rabi'u ya bar Gaje da fankinta, ya zauna a kan teburinsa don ya fara aikinsa. To can kuwa Zainab tuni take makaranta, ko kuma gangar jikinta ke a can, hankalinta kuma ba dai sosai ba. Lokacin da ɗaliban take yin wani aiki, ita kuma sai faman kalle-kalle take yi a wayarta.
Malama Zainab, dan Allah ko za ki taimaka min?
Me? Menene?
Ina so ne ki taimaka min akan tambaya ta uku.
To Umar, bari mu gani. Ka gwada dubawa a littafinka na aiki?
Eh, na gwada, amma har yanzu ban gane ba.
To ana so ne ka yi bayani ta yadda sauyin yanayi ke shafar. Ab, da Allah ka yi haƙuri, ɗan ba ni sakan ɗaya.
Amma fa Malama Zainab, lokacin na ta tafiya. Kina ma kuwa saurare na?
Me? Eh mana, ina sauraron ka.
Malama Zainab, don Allah ko za ki taimaka min nima? Ban gane tambaya ta bakwai ba.
Me zai hana, Na'ima? Ina zuwa.
Amma fa Malama Zainab, har yanzu baki taimaka min wajen fahimtar tambaya ta uku ba. Sai duba wayarki kike ta yi, ba ki amsa komai.
Me kake nufi, Umar?
Duk tsawon lokacin nan hankalinki yana kan wayarki.
Haba Umar, wani abu nake dubawa fa. Ba na son wani saƙo na gaggawa daga makaranta ko iyayen yara ya shigo ban amsa ba. Maza ku ci gaba da aikinku.
Amma haka kike ta yi satuttukan nan. Malama Zainab, ba wai yau kika fara ba. Shin kin kuwa da muke taimaka mana akan karatu kuwa? Kuma na tabbata dukkan ajin nan haka muke tunani.
Me kuke kallo? Ba haka ba ne ko? Na damu ƙwarai da karatunku. Ina yin wani abu ne da yake buƙatar lokaci nan take. Shikenan.
Amma ai mu ɗalibanki ne. Mun cancanci ki kula da mu ma. Amma yanzu hankalinki baya tare da mu.
Sam, sam, sam ba haka ba ne, Umar. Mu rufe wannan babin. Kowa ya mayar da hankali ya kammala aikinsa.
Malama Zainab, muna so ki taimaka mana ki yi mana bayanin tambayoyin da bamu gane ba.
To Na'ima, gani nan zuwa, amma ina so ne naga kuna yin aikin da kanku.
Shugabannin ɗaliban ajin, wato Na'ima da Umar, suna ƙorafi akan wannan ɗabi'arta da take nema ta zama wani abin da ke faruwa yau da kullum. To lallai hakan yana shafar ƙoƙarin Zainab na koyarwa da samun fahimtar juna da ɗalibanta.
A ƙarshen wasan kwaikwayon na taɓa kiɗi taɓa karatu shine zaman lafiya. Wata alamar tambaya na nan akan dangantakar Zainab da ɗalibanta. Shin ko farin jininta zai iya dawo mata da amincewar da suka yi mata a da? Ko abin ya fi ƙarfin farin jinin? Sai ku kasance da mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kafin nan nake muku fatan alkhairi, ku kasance lafiya daga nan birnin Bonn.
Ilimin fasahar zamani.
DW zaɓi sonka.
Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa cikin wani sabon shirin Zaɓi Sonka wanda ke zo muku daga sashen Hausa na DW da ke a birnin Bonn na tarayyar Jamus. A wannan makon Aliyu Abdullahi Imam ke tare da ku cikin shirin.
Iye ‘yan uwana, Zaɓi Sonka ne yake kiran ku ‘yan uwana. Iye ‘yan uwana, Zaɓi Sonka ne yake kiran ku ‘yan uwana. Farko na kira ko al'umma ‘yan uwana, don ku zo ku miƙa saƙon.
Madalla. To da farko dai na ɗauko saƙon gaisuwarka baban gida na Yalwa Bungudu, wanda ke cewa DW Hausa, ina miƙa saƙon gaisuwata ga mahaifiyata da kuma mahaifina. Ina kuma gaida kacokan familin Alhaji Lawali na Yalwa Bungudu. Ina gaida famili na Alhaji Ɗan Ada Bungudu. Kuma ina gaida matata Maryam Hamisu da 'ya'yana Sulaihat da Nabil da kuma ƙanina Ɗahiru, sai kuma baban Yusra Gusau da Ado Salati 10 ga Annabi Rijau da Aliyu Adamu Zaki mai suyar kaji Bungudu da kuma Alhaji Anas mai sayar da abincin kaji tsohuwar kasuwa Gusau, sai kuma dukkan ma'aikatan DW Hausa, da fatan za a tashi lafiya.
Assalamu alaikum gidan rediyon DW. Mai magana Ibrahim SD Kusfa, Zaria City, jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Ina so na miƙa saƙon gaisuwa ga matata Amra Ibrahim SD Kusfa, akwai Farida Ibrahim SD Kusfa, sannan kuma ban manta da Salim da Siyama ba. Sannan kuma akwai Hassana da Hussein duk 'ya'yan Ibrahim SD Kusfa, akwai mahaifiyana Aishatu Ahmad da ke nan Kusfa, akwai abokaina kamar irin su Fa'il Ɗanladi Mahuta, Lawal Bin Hambal Ɗan Sulba Sakkwato, Abubakar Usman Dindima Bauchi, akwai Ibrahim Salisu Ɗan Kaduna, Murtala SD Maria Solawa, akwai Suleiman Ariya Son GT Love G Kaduna, Rayuwa dole sai da kuɗi, Bakon Mara Kandirwa Bukar, Usama Abdulmani Butinijar, Ilyasu Ibrahim Kedi Dan Bushiya, Muhammad Murba Mashayo, akwai Bashir Mamman Dan Inna Kadisau, Musa na Calima Hangi, Muhammad Lawal Ka'il Jauro, Buhari.